Sabon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Godswill Akpabio, ya nemi wasu muhimman buƙatu guda biyu a gurin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan muhimman buƙatu guda biyu da sabon shugaban Majalisar Dattawa ta goman ya nema a gurin shugaban ƙasar suna da muhimmanci matuƙa da gaske. Za mu kawo muku waɗannan muhimman buƙatu guda biyu da shugaban Majalisar Dattawan ya nema. Ku dai kawai ku yi ƙoƙari ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin wannan batu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Shugaban Majalisar Dattawa ta goma, Godswill Akpabio, ya gabatar da wasu muhimman buƙatu guda biyu ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a lokacin da yake gabatar da jawabin godiya. Akpabio ya samu nasarar zama shugaban Majalisar Dattawan Najeriya bayan kamfen da wasu daga cikin sanatoci, gwamnoni da shugabannin jam'iyyar suka yi masa. Tun a farko dai, Shugaban ƙasa Bola Tinubu da wasu jigajigan jam'iyyar APC sun bayyana Akpabio a matsayin wanda suke so ya zama shugaban Majalisar Dattawan. Godswill Akpabio, wanda ya yi wa'adi biyu a matsayin gwamnan jihar Akwa Ibom kuma ministan Neja Delta a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya zama shugaban Majalisar Dattawa ta goma. Sabon shugaban Majalisar Dattawan ya samu nasara ne ta hanyar goyon bayan 'yan uwansa sanatoci, kai wa gwamnonin APC ziyara da wasu daga cikin 'yan jam'iyyun adawa. Da yake jawabin godiya, sabon shugaban Majalisar Dattawan ya gabatar da wasu muhimman buƙatu guda biyu ga Shugaban ƙasa Bola Tinubu. Buƙatun su ne kamar haka. Na ɗaya, shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya yi kira ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar da cewa ɓangaren zartarwa yana gabatar da kasafin kuɗin shekara a kan lokaci don samun ɗorewar da'irar kasafin kuɗin Janairu zuwa Disamba. Akpabio ya yi wannan tsokaci ne yayin da yake yaba wa Majalisar Dattawa ta tara kan yadda ta rinƙa zartar da kasafin kuɗi a kan lokaci, ba kamar yadda Majalisar Dattawa ta takwas da Bukola Saraki ya jagoranta ta riƙa yi ba. Shugaban majalisar ya kuma yaba wa abokin aikinsa kuma tsohon shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan bisa yadda ya rinƙa zartar da kasafin kuɗin a kan lokaci. Sai na biyu, sabon shugaban ya kuma buƙaci gwamnati da kada ta riƙa tura kasafin kuɗi ba tare da cewa akwai kuɗaɗen a ƙasa zuwa Majalisar Dattawa ta goma ba. Ya bayyana cewa amincewa da kasafin kuɗi ba tare da wasu kuɗaɗen a ƙasa ba shi ne ainihin dalilin da ya sa ake watsi da wasu ayyukan, kuma Majalisar Dattawa ta goma za ta so haɗa kai da shugaban ƙasa wajen kawo ƙarshen wannan matsalar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.